الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ومبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan wuni domin ci gaba da littafin Ta'iya li'imam Abi Ishaq al-Ilbiri. Kamar yadda ya gabata a jiya, mun cewa sunan malamin Ibrahim bin Mas'ud bin Sa'ad at-Tajibi al-mashhur bi Abi Ishaq. Wanda aka haife shi a shekara 375, ya rasu a shekara ta 460 bayan hijira. Daga ciki, kamar yadda muka faɗa a baya, malam ya shahara a fannoni daban-daban, daga ciki akan fiqhul maliki. Sannan malam ya yi rubutu akan qira'at, malamin shaharar ne a qira'at na Qur'ani, sannan malamin hadisi ne, sannan malamin ya yi fice a ɓangaren zuhud, ya yi rubuce-rubuce da dama da yawa. Daga ciki akasarin rubutun shi manzumat ne, musamman ɓangaren wa'azi da irshad, a nan malam ya yi fice. Daga ciki akwai wannan waƙar tasa Ta'iyya. Ita wannan Ta'iyya ita ma tana daga cikin diwanin nasa da aka haɗe shi a guri ɗaya na waƙoƙin shi. Amma ita wannan waƙa tana da mahimmanci ta ɓangarori daban-daban, min nahiyar islamiyya wa diniya wal adabiyya ma'an, saboda akwai kalmomi wanda suke gariba. Bayan ma malaman musulunci da suke ta karanta ta a matsayin dan adab ɗalibul ilm, akan ɓangaren larabci ma akwai malaman da suke da yawa na isti'arat, na kinayat, na dirasa adabiyya dai akan wannan waƙar. Insha Allahu yanzu za mu ci gaba kan inda muka tsaya. يقول الناظم رحمه الله: سينطق عنك علمك في ملأ ويكتب عنك يوما إن كتمت. هكذا. سينطق عنك علمك في ملأ ويكتب عنك يوما إن كتمت. الكلمات الواردة في الأبيات: سينطق، سيتحدث ويتكلم، في ملأ القوم، ملأ بمعنى القوم، ويكتب عنك أي ينسخ عنك إن كتمت، فإذا حبست وأخذت سيكتب عنك عن ذلك. هكذا تسمعون الآن؟ قلنا الكلمات الواردة في الأبيات. Kar ku manta babban abin da gaya muhimmancin karatun wannan zai haɗa ma'ana abin da ake nufi fuska guda biyu. Fuska ta farko, za mu ji ilimin da malam ya ƙunsa a cikin shi, sannan kuma za mu fa'idantu da irin kalimatul ghariba alwarida fil abiyat. Waƙar nan ta larabci ce, to amfanin karanta ta a daidai wannan lokacin abubuwa guda biyu ne. Na farko, irin adab, irin ladaban da suke ciki, irin ulum ɗin da ta ƙunsa, na farko kenan. Abu na biyu kuma, za mu iya samun tharwa lughawiyya, Kenan vocabularies na Larabci da suke cikin waƙar za mu fa'idanta da su. Fahim? يقول المؤلف: سينطق بمعنى سيتكلم ويتحدث في ملأ هي جماعة، كما في التنزيل: ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. ويكتب عنك، ينسخ، إن كتمت أي إن حبست ومنعت عن إفشائه. Idan ban manta ba, a baya muna magana ne akan mahimmancin ilimi da mahimmancin yaɗa shi. Idan ka sani, ka sanar. To sai malam yake cewa sayantiqu anka ilmuka fi mala'in. Duk yayin da mai ilimi ya kasance ya yi aiki da iliminsa, ya karanta, ya karantar, ya amfana, ya amfanar, sayuntiqu anka, da sannu za a yi maganar a kanka, za ka ji ana ambatar ka, ko da ka tafi ɗin kai kana nan. Saboda misali da yanzu ga malam da muka da misali da shi, malam baya nan, amma yanzu muna nan duk anhu, muna magana a kansa. To sayuntiqu anka, da sannu za a yi magana a kanka, ko da a fil mala, a cikin jama'atu minan nas, ka amsalu na kamar mu ɗin nan mu ga mu da yawa muna zance a kanka. To iliminka da izinin Allah zai sa a cikin jama'a kai ma a yi zancenka sanadiyar iliminka. Wa yuktabu anka yawman in katamta. Amma me wa bil aks zalik, idan ya kasance wanda ya yi ilimin, ya yi aiki da shi, ya yaɗa shi, za a yi magana a kansa. Wala Allah magana ta kasance guda biyu, magana ce a cikin mutane, kamar a mu ɗin nan mutane mai magana sa mu karanta shi mu jiyo irin abin da ya faɗa. Wannan ɗaya daga ciki nan. Kuma zai iya yiwuwa Allah ta'ala zai ambace ka a cikin mala'il a'la. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdihi wa yastaghfiruna liman fil ard. Allah ta'ala zai yabe ka a gaban mala'ikunsa. To haka sayin taqwa anka, an maganarka, ko mala'il duniya wa aw fil mala'is samawiyya. Wa yuktabu anka yawman in katamta. Sa'annan duk yayin da ka riƙe ilimin naka, bayan ka sani, ka gaza ka yi infaƙin shi, ka gaza ka isar da shi zuwa ga wanda suke buƙata, to sayuktabu anka. Kai ma nan ba a ƙyale ka ba, duk abin da ka aikata za a rubuta a kanka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka aikata rubutacce ne a cikin littafinka. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. ثم في البيت الذي يليه يقول: وما يغنيك تشييد المباني إذا بالجهل نفسك قد هدمت. وما يغنيك بمعنى ما ينفعك، تشييد بمعنى بنائها ورفعها وتزيينها. المباني جمع من مبنى وهي البيوت. إذا بجهل نفسك قد هدمت، أي نقبت وسقطت وكسرت. Malam ke cewa, wa ma yughnik, ba zai taɓa amfanar da kai ba irin girman gidanka, yawan girman gidanka da yawan tsayinsa da irin girmansa ba zai taɓa amfanar da kai ba matuƙar iliminka bai amfanar da kai ba. Dan tun da kabarinka za a fara tambayar ka, man rabbuka? A ciki za a ce nawa ne gidajenka, nawa ne dukiyarka, duk babu wannan. To sai malam yake cewa wa ma yughnik, yawan wannan tarin gidajen naka da kwalliyarsu da tsayinsu, duk wannan tsawul ɗin nasu ba zai taɓa amfanar da kai ba. A yaushe? Idan bi jahlika nafsaka qad hadamta. Duk yayin da ka jahilta da kanka, baka sami ilimin addini ba, baka sami hanyar da za ta haska maka ka bi Allah ta'ala ka bi manzansa ba, to idan har kai wannan kasance a haka, yawan gidajenka, yawan tsayin gidajenka, duk da dukiyarka, wannan ba zai taɓa amfanar da kai ba. ثم قال المؤلف: جعلت المال فوق العلم جهلا.
La'amruka fil qadiyyati ma adalta. Ja'alta bima'na wada'ta, المال بمعنى ثروة. لعمرك فكأنه هي قسم في القضية أي في الحكم. قضية بمعنى الحكم. Malam yake cewa ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan. Malam ya ce da ka ɗauki ka kasa kai adalci ta yaya? Ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan. Me inda kai jahilcin? Ka ɗauki ilimi ka ajiye shi a gurbin kuɗi, ma'ana ka fifita dukiya akan ilimi. Idan har ka aikata hakan, ina maka rantsuwa da cewa a cikin haka, a cikin wannan hukuncin naka baka yi adalci ba. Rashin adalci ne ka fifita dukiya akan ilimi, in ji malam. Idan har ka aikata hakan a cikin wannan hukuncin ka baka yi adalci ba. Sai Allah ta'ala kansa yana cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Da Allah ya ce darajat, ma'ana suna darajar aliya fi dunya wa fil akhirah. Wannan shine hukuncin Allah. To amma na tashi kai ka baddala hukun wani abhukmal jahiliyyah yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Allah ta'ala shi yafi kowa sanin inda zai aje kowace ƙwarya a gurbinta. Shi yasa shine alhakim ta yadda ya zaɓi ya fifita ilimi akan dukiya. To amma idan kai ɗin ka fifita ilimi akan dukiya, to a cikin wannan hukuncin naka tabbas baka yi adalci ba, ka yi hukunci da jahilci ba da adalci ba. Wa bainahuma bi nassil wahyi bawnun sata'lamuhu idafa masafa bawnun iftiraq wal fajwa kasira. طه هي سورة من القرآن الكريم. Malam yake cewa tsakanin ilimi da tsakanin jahilci tabbas akwai tazara mai yawa, akwai tazara mai yawa tsakanin ilimi da jahilci, tsakanin ilimi da dukiya, tsakanin mai kuɗi da mai ilimi, tsakaninsa akwai tazara mai nisan gaske. Fashattan bainal ilmi wal mal, tsakanin ilimi da tsakanin kuɗi akwai masafa, akwai tazara mai girma, akwai tazara mai nisa tsakaninsu. Idan kana son ka fahimci haka, akwai nassin Alƙur'ani cikin Taha da Allah ta'ala yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah ta'ala yake hani ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, na hane ka da ka dinga jujjuyawa, kana kallon wancan, kana kallon wancan mai dukiya, kana kallon wancan abin da Allah ya zurƙa da shi, ya bashi kaza, ya bashi kaza, to kar kai haka. Zahratul hayatid duniya kawai zina ce ta ƙawa ta duniya mai karewa wadda ba za ta dawwama ba, ba don komai ba, linabluwahum fi. Allah ta'ala ya ba su ne domin ya jarraba su a cikin wannan, sun za su yi abin da Allah yake so a ciki ko ba za ku yi ba. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wa rizqu rabbika, sai Allah ta'ala ya ce ne wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Wa rizq, arzikin da Allah ya baka, wanne ne arzikin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam? Al-ilm, ilimi. Wa rizqu rabbika, arzikin da Allah ya baka khairun, wannan shi yafi alkhairi game da waccan dukiyar, wa abqa, kuma sannan shi yafi dawama. La nas'aluka rizqan, a ƙarshe ba ma tambayar ka arziki, nahnu narzuqu, mu ne masu azurta ka. To idan har ka aikata haka din baka yi koyi da daha ba, sannan kuma Allah ta'ala ya ce Annabi sallama wa qur rabbi zidni ilma, yace da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da Allah ta'ala yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ta'ala ya ƙara masa Ya ƙara masa ilimi. Bai ce Allah ta'ala ya ƙara masa mulki ba, bai ce Allah ta'ala ya ƙara masa dukiya ba, face Allah ta'ala ya ƙara masa ilimi. To idan karanta wannan aya ta isa ta bambance maka tsakanin wancan da wannan, tsakanin dukiya da ilimi. Da kansa Allah ta'ala ya ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Arzikin Allah shi yafi alkhairi ga barin wancan, sannan kuma shine mai dawama. Sannan sai malam ke cewa la in rafa'a al-ghaniyu liwa'a malin la anta liwa'a ilmaka qad rafa'ta. Al-ghani bima'na musi', liwa bima'na alam. Malam sai ya ci gaba da faɗar bambanci tsakanin malami da tsakanin mai dukiya. Sai ke cewa la'in rafa al-ghaniyu liwa'a malin, idan mai dukiya ya yi fice, ya an san shi, ya zama mashhuri a ɓangaren dukiyarsa, la'anta liwa'a ilmika qad rafa'ta. To kai kuma malami, kai ma ka ɗaga tutar iliminka. Idan misali tuta ce kowa zai ɗaga irin tasu, ko kuka kowane tsuntsu an ce kukan gidansa yake yi. Idan misali mai ilimi, mai dukiya ya shahara, kowa ya san shi da wannan ɓangare nasa na dukiya, to kai ma ba haka ba, kai ma akwai naka rabon. Me naka rabon? Kai ma ka ɗaga tuta wadda take tutar ilimi. لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست. لئن جلس الغني على الحشايا، جلس بمعنى قعد، الغني الموسع كما في التنزيل ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. على الحشايا بمعنى فراش المحشو، معنى مزينة. لأنت على الكواكب، الكواكب بمعنى النجوم. Malam yake cewa idan har mai mulki, idan mai mulki ya zauna akan kujera ko akan shimfiɗa ta ƙawa ta mulki, to kai kuma mai ilimi kai akan kawakib, su ne nujum. Idan misali mai ilimi shi yana, idan misali mai dukiya yana zaune akan shimfiɗa mai kwalliya, mai zina, mai tsada, mai daraja ta kuɗi, ta daraja ta mulki, to kai ma haba a barka haka mai ilimi, kai kam akan kawakib, ma'ana nujum, nujum taurari akan kasan, wanne ya fi ɗaukaka, wanne za a fi gani? Wanda ke shimfiɗa a zaune, ko wanda kan kujera a zaune, ko wanda ke kan nujum, wanne za a fi gani? Wanda yake kan taurari, saboda kowa zai gan shi. Duk yayin da ka ɗaga kai, kowa duk inda kake a duniya za ka gan shi. Amma misali mai mulki fa, mulkinsa ko shimfiɗarsa ta taƙaita ne a inda shi ɗin yake zaune. Shi ka mai ilimi akan taurari yake zaune. Bi ma'ana abinda malam yake nufi, a duniya ɗin kamar taurari kake. Masu ilimi da wasu suke haska wa al'umma inda za su bi, ina su ya za su su suke haska wa al'umma, tamkar nujum suke masu ilimi. To haka nan kuma Allah ta'ala a samansa zai ambace ka fil mala'il a'la. Wa ir suma qala al-mu'allif wa in rakiba al-jiyada musawwamatin la anta manahij at-taqwa rakibta. الجياد بمعنى الخيل الجيد، الخيل، الجياد جمع جواد، الجياد جمع ومفردها جواد بمعنى الخيل. وفي التنزيل قال الله تعالى إذ عرب عليه بالعشي الصافنات الجياد. مسومات بمعنى معلمات، كما قال تعالى في التنزيل بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب3000 من الملائكة مسومين، بمعنى معلمين، أي عليها إمامة أو عليها علامة على رؤوسها. مناهج بمعنى الطريق، كما في التنزيل: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، بمعنى السبيل والطريق الواضح. Malam ya ci gaba da yin bayani musafa الفروق الرئيسة التي بين العالم والغني، فمنها sai ke cewa وإن ركب الجياد مسومات. Duk yayin da mai ilimi ya fito a manya-manyan dawakai masu alama a jikinsu, masu kaloli kala kaza, ko kan motoci, ko dukkan kan wani abin hawa zai iya hawa, zai iya shiga cikin wannan. Domin sanda malam yayi wannan littafin sana ai babu mota. To duk yanda sanda mai dukiya ya fito akan wani abin hawa na ƙaye, kowanne zai iya. Dan malam ya ba da misali ne da khayl, saboda shi ake amfani da shi a abin hawa a lokacin shi. To komai na abin hawa, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluq ma la ta'lamun. Duka yakhluq ma la ta'lamun abin hawa da za a zo baya kuma menene? To ko me irin wani irin gani mawadaci abin hawa ya hau, to kai kuma mai ilimi, la'anta ala manahiji taqwa rakibta, kai kuma ka hau abin hawan da yafi nasa. Menene shi? Ka hau abin hawa wanda yake na taqwa, wa libasu taqwa dhalika khair, ta yanda kake da tsoron Allah da ya fiye maka wa'ancan abin hawan. Kamar da Allah ya zuyina linna qul zuyina nasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lillazina ittaqaw. Kaman malam yana bayani ne akan wannan ayar. A can Allah ta'ala a cikin ayar nan duk wani ƙawe na abun duniya na duniya ma Allah ya fi gama faɗar su. Zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa ɗaya, wal banina san mata san ƴaƴa, wal qanatir al muqantara dukiyoyi kuɗin da za a rinka mu'amala da su ne da gobe. Mina su ne kamar a lokacin zahab wal fidda, yanzu komai zai iya shiga, dollars ne, nairas ne, duk sun shiga ciki a yanzu. Wal fidda wal khayl musawwama, da wa'annan dawakai na abin hawa, duk abin hawa ya shiga ciki bayan alkhair, jirgin sama ne, mota ce, kuma wace ta shiga ciki inda sunanta abin hawa. Wal an'am su ne dawakai, su ne abinci kamar irin su bakara, su al'am, dabbobi na ci, dawabin ni'am. Sannan wal an'ami wal hars, sai kuma gona, gonaki, duki, ai da a cikin dukiyoyi ne. Sai Allah ta'ala ya dunkule ce zalika mata'ul hayatud dunya, dukkan waɗannan wani ƙaye ne na duniya, amma wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ta'ala kyakkyawan makoma tana gurinsa. Kenan akwai abin da yafi wannan, shine husnul ma'ab. Ta yadda Allah zai fassara maka wani aya sai ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, shin bana ba ku labari ba me yafi waɗannan? Yafi khayl, yafi banin, yafi qanatir muqantara, yafi an'am, yafi alhars. Sai ce lillazina taqaw inda rabbihim jannatun, ga duk wanda ya ji tsoron Allah akwai aljannatai. To shine malam ta'awilin ayar, hukumanta malam daman ƙari ne. To kamar wannan aya yake haska maka. To idan shi sai ɗauko can ɓangaren na ayar in manta ba, aljiyad, shi wannan idan mai gani ya hau kan dawaken nan, to kai kuma ka hau kan takwa, ka fi shahara a nan. Domin kuma wannan da nassin Qur'ani cewa wancan ɗin ya fi wannan. Wallahu indahu husnul ma'ab. Sai malam yake cewa gaba, wa mahma ihtadda abkar al-ghawani fakan bikrin min al-hikm iktababta. Wa mahma bima'ana kullama, iftadda bima'ana sahaba, bima'ana sahaba wa faraqa sahabaha hatta dhahaba bihima, hatta tamasaha, kama qala, kama fi tanzil, hurun Maqsuratun fil khiyam lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Bima'ana iftadda, bima'ana sahibta wa nakahta hatta dhahaba minha raw'ataha. Fahim? Azunnu annakum fahimtum at-ta'rib alladhi atitu bih. Abkar bima'ana jam'u bikr, bikr. Fahim? Biddu sayyib. Abkar. Muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin wa abkara. Fahim? Jam'u bikr. Al-ghawani bima'ana ghaniya, jam'u ghaniya. Ma ma'ana ghaniya? Na'am. Ma ma'ana ghaniya? Na'am? Na'am? Mai dukiya mace ko? Wato ghaniya. Shine ghaniya? To. Barakallahu fikum. Wai malam ke cewa almutakallima khairun min sakita mahma kan wala akhta'a yuqal zalika. Idan misali mutum ya faɗa ko da ya kuskure yusabu kama idan mutum ya yi magana misali, idan ya yi magana misali ko da ya kuskure yana da lada ƙwaya ɗaya. Kamar mujtahid, idan mai ijtihadi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mujtahid yana da lada ƙwaya biyu, idan yayi daidai lada guda biyu, idan yayi kuskure yana da lada guda ɗaya. To sai malam yake cewa shi ma ai sakita, idan mutum yayi magana mutakallima ko ya kai magana, ko da idan kai daidai kana da ladan ka guda biyu, idan ko da kai kuskure kana da lada ɗaya, kai ƙoƙari. Maganar ma da kai kai ƙoƙari. Sai ga shi mana malam kafa bil mar'i fakhran an yu'adda akhta'u. Ba tsoron ka ga gyaran ka ba? To ya isa ɗan adam ne alfahari a ƙirga masa kurakuranka. Alfahari ma a ce ana ƙirga maka kurakuranka. To idan baki magana ba, ba a ma san ka ba, bare a ƙirga maka kurakuran naka. Ba ka a cikin lissafi ma'ana. To ƴan uwa, a nan nake so in ɗan ja hankalinmu kaɗan. Kamar yadda aka sani wannan littafin na gaya muku a farko, ba fa'idarsa kaɗai mu karanta adab da irshadat ba da mawa'iz ba, a'a. Kalimat ɗin ma mu amfana da su. Na ga a yanzu da yawa mun yi nisa da larabcin. Larabcin ya yi mana nisa da dama da yawa. Idan ban manta ba, ayatu kulli ummatin ala qadri ma yu'azzimuna. Duk al'ummar da Allah ta'ala ya aiko, yakan aiko musu da mu'jizar su ne akan abin da suka shahara a kansa. Da ya tashi aiko al'umma Annabi Musa alaihi salam, sai ya aiko shi Annabi Musa da asa, ita wannan sandar tasa. Fa ulqiya as-saharatu sajidin fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Saboda sun shahara da tsafi da sihirce-sihirce, sai Allah ta'ala ya aiko da Annabi Musa da wannan sanda da ta kautar da wannan, aka wuce wannan gurin. Annabi Isa sun shahara da atibba, likitoci masu warkar da ciwo, sai gashi wa ukmihul abrasa wal akmaha wa uhyil mauta bi iznillah. Sai gashi ya zo da warakarwa wasu, ba dai su ba da magani a warke ba, to shi sai gashi kuturu, makaho sun warke, kacokan ma ɗungurungun sai ga mai rai mamaci ya koma rayayye da izinin Allah. To mu ma namu littafin muhalli kawai ban fita ba, ina sane. Mu ma muhalli shahid littafin mu Alƙur'ani, sunnan mu ahadisu sahiha, da me ta zo? Da Larabci. Shi yasa malam yake cewa duk wanda ya koya maka addini ba Larabci ba, a cewa an rubuta ana wannan, ya faƙar zalamaka. To amma mun yi nisa, mu daure mu je mu koya, saboda me? Littafin Larabcin ba za ka haɗa shi da wani yare ba. Allah ta'ala ke cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi, a'jamiyyun wa arabi. Da Allah ta'ala ce da a ce ya saukar da Alƙur'ani shi da wani littafin ba Larabci ba, da sai a ce to ta yaya za a saukar da Alƙur'ani shi Balarabe littafinsa ba ajami? To sai Allah ta'ala ce a'jamiyyun wa arabi. Ta yaya za a kawo wani yaren gwaranci da Balarabe? Na suka haɗu? Kai Balarabe, shi kuma yarensa gwaranci? Da nassin Alƙur'ani Larabci ba za ka haɗa shi da wani yare ba. To ya kamata a ce mu dage, mu zage dantse, mu koya, ba dan komai ba, shine wasila, shine tool, shine hanya da za mu gane addinin namu.
To yanzu ga yanzu an yi hijira, an yi ƙaura, an bashi. To ba wai da suna ba, intentionally aka yi shi, kaman gazwil fikri ne. So ake a kashe mu din ta yadda za a raba da littafin namu, ta yaya za a raba mu da shi, ta hanyar to ba ka gane ba, ta yaya za ka aiki da shi, ba a sani ba. Kullum kuma malaman mu suna ta mutuwa, ana mutuwa, suna ƙara kenan mun ƙara. Yanzu bari mu ba ku misali da wannan. Yanzu wannan ya za mu ce sunanta littafin nan? Ba ta iya ba, ya ai za a ce to ya za mu ce ba da Hausa dai? Shin zube ce ko waƙa? Na'am? Waƙa ce ko? Eh, waƙe. Na'am. To da Larabci ya za mu ce mata? Na'am? Na'am? Duk an yi ƙoƙari, jazakumullahu kullu khair. Me za mu ce? To wasu sun ce shi'ir, wannan zan zaɓa? Wani aka zaɓan mu? Ni ma na ɗauka ina tare da ke. To yanzu wanne ya fi, wanne za mu ce? To wasu sun ce shi'ir, wasu sun ce to me wa zai bambance min? Me bambancin nazam ɗin da shi'ir ɗin? Me bambanci? Me bambanci? Na'am, la astami ilayki, quli ya ukhta. Eh. Na'am, na'am, astami ilayki. Nastami wa nastafid mink. Quli. Faɗi mana. Na'am. Eh. To nazam ɗin fa? Eh.
Littafi kamar littafin da muke yi na malama.
Eh.
Ba wai ba abiyat ba ne.
Eh, wa nasar kenan shi. Zube za a ci mishi. Eh, to shi wannan. Shi'ir ko? Jazakumullahu khairan. To yawwa, wannan da Larabci kenan ko? To ya za mu ce da Hausa? Baitoci ko? Masha Allah, alaysa bait min al-arab? Abiyat, bait, abiyat, baitoci. To kun ga wannan shi yana mana cewa tabbas ku yadda da analysis ɗina mun yi nisa da Larabcin. Idan aka ce shi'ir, waƙa, ma'ana waƙa ce kawai, gazal ne kawai, kana yabon wanne daban, kana abin da ka so a ciki, ka faɗi shirman, ka faɗi duk abin da ka so a ciki. Yayi nisa ba'idan an addin. Haza huwa shi'ir. An gane? Waƙa shine kai rubutu. Rubutu ne wanda yake mai wazani, mai kafiya da komai da komai da ma'auni, amma me a cikin abin da ke cikin shi ba shi da alaƙa da addini. Kana iya yi ka yabi matarka, ka yabi mijinka, ka yabi wanda ka so, ko mutuwa kai, kai kuka a ciki, ka faɗi wani, ka ba da tarihinka, duk abin da ka aikata. Wannan shi ake kira da shi'ir. Ya za mu ce da Hausa, ya za mu ce mata? Na'am? Waƙa. To ga kuma bambancin nazam. Shi kuma idan aka ce nazam, ana nufin waƙoƙi, sai ba za a taɓa kiran wannan da shi'ir ba. Ana nufin waƙoƙi masu cike da wa'azantarwa da hikima da ayoyi da hadisai, waɗanda ko da duk inda makaranta ƙiƙa sai mun samu nassin ayar Qur'ani. To wannan ba za mu kira nazam ba. Idan muka ce mata shi'ir, mun rage mata. Sai mu ce mata nazam lima fiha min al-hikami wal mawa'iz wal irshadati wal ayati wal ahadith. Kuna tare da ni? Tom, idan na ce to kuma da Hausa zan gaya min sunanta. Ai lahja, to ya za a ce mata da Hausa? Ai waƙe stylistics ne. Misali wasu Hausa Kano a ce waƙa, Hausa wani garin a ce waƙe. Baituka min albait, ba haka za a ce ba. Wannan shi ke nuna muku cewar haza huwa albait, bait ma'ana bait, bait hiya qit'a ka hakaza, shine layi ɗaya bait. To a nan nake so in gaya mana, ina ko a nan na baku bambanci tsakanin yaren Larabci da yaren Hausa. Ma'ana shi yaren Larabci Allah ya ba shi yawan kalmomi. Kalma ce wasi'a, Allah ya gasa ce ajamiyun wa arabi. Sabida kalmomi ya haɗa kalmomi da yawa. Amma duk wani yaren da ba shi za ki ga a ƙuntace yake, ɗan kalmomin nasa ɗan kaɗan ne. Shi ko duk abin da za ka ce, insha Allah sai ka samu sunan abu ɗaya, kalma 100. Yanzu a cikin awa 24 na rana, kowace awa akwai sunanta. Ina ki samu wannan in ba a Larabci ba? Ba za a samu ba, ba za a samu ba wallahi. Ajami, lasta bi da qawli, ajamiyun wa arabi. Bayan Allah mu koma gida, kun ji? Mu koma. Duk mai son ya mantar da kai kanka ya isa. Man arada an yunsika nafsaka falyunsika madik.
Duk mai son ya mantar da kai kanka, abin da zai fara yi sai mantar da kai bayanka. Kana nan sai ka manta ka ce kai ma waye, sai ka fara tambaya to ma ni wane ne? Amma idan ka sa ka tuna bayanka, in Allah ya yarda ba za ka manta da kanka ba. To mu koma baya, kun ji, mu koma gidan Allah. A koma, a koma da Allah, a daure ko yaya, lesson ɗaya a sati, lesson ɗaya a kowane lokaci, ko yaya. Ka kiyaye in ma ba wai wata ƙawata suna aji shikenan ta shiga jami'a cikin tana larabci larabci. Oh, masu yaran har lahira din ne? Wai masu yaran har lahira. Na to shikenan idan baka yi baka yi a can. To mu samu mu yi a nan, mu yi a can. Insha Allah. A daure ko? To mu je karatun mu. La tansa afwa min fadlikum. Abkar ma'ana al-ghaniya, ma'ana ghaniya. قلتم بأنها غنية كو؟ ليس. نعم. نعم. نعم، جزاكم الله كل خير، محاولة قيمة، جزاكم الله خيرا. معنى غانية، غانية بمعنى هي بكرة جيدة حسناء غنية عن الزينة لجمالها. فاهم؟ ليست غنية في المال، لكن غنية عن الزينة لسبب جمالها، فهي natural، لا تحتاج إلى أي زينة، فهي متزينة بنفسها عن نفسها. فاهم؟ طب. ثم فكم ba an ce Allah ta'ala ce zuyina linnas hubbu minan nisa'i ba? To sai malam yake ce wa mahma iftadda abkar al-ghawani, a duk yanda, a duk sanda, a duk yanayin da, a duk zamanin da aka samu wani mashahurin mai kuɗi ya dinka aure-auren mataye, abkar 'yan mata, ta yanda ya aure su hatta ɗamasa huma. Fahimtum qira'atul an? Duk ta yanda ya auri mataye sayyib 'yan ƙana suka koma kuma mutazawwijat. Fahimtum ma aqulu? Na'am ko? Duk yanda aka samu wani mai malami, wani mutumi katafaren mai kuɗi ya auri 'yan mataye, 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 'yan mata ghaniyatun masu kyau, ta yanda suna da abkar suka dawo mutazawwijat. Fahimul an? To kai kuma malami, kai ma ba a barka haka ba. Haka ne? Haka ne, haka ne, in Allah ya yarda. Fakam bikarin min alhikam iktababta. To kai ma malami, kai ma malami, hikimomi nawa, ilimai nawa kai ma sanadiyyar ka aka samu wannan ya fito. Shi ya auri mata da yawa, lokacin ya shige. A halin yanzu, hal tasma'u lahum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza? Da shi da ya aura din, da su da suka aura din, yanzu kana jin labarin su? Sun wuce. To kai ma ba a barka ba, kai ma ba a barka malami ba. Masha Allah, sai ta gani kai ma ka kawo wasu hikimomi, ka kawo mawa'iz, ka kawo wasu irshadat din wanda sanadiyar ka aka san su. To yanzu wanne ya fi? Shi da ya aura din ya tafi, kai kuma yanzu har yanzu ga haɗin kaman kana nan. Sanadiyar wannan hikima ɗin da ka kawo, sanadiyar wannan amsal ɗin, sanadiyar wannan shawahid ɗin, sanadiyar wannan mawa'iz ɗin. To yanzu wanne ya fi? Da wanda aka manta da wanda ba a manta ba, wanne ya fi? Na'am. ثم قال المؤلف رحمه الله: وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. وليس الإقتار، الإقتار بمعنى الفقر وعدم السعة، كما قال تعالى: ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف. إذا ما أنت ربك قد عرفت. يضر بمعنى ينقص. Na'am. Malam yake cewa kasancewarka, walaisa yadurruka al-iqtaru shay'an, kasancewarka faƙiri, kasancewarka ba ka da gina, wadata mai yawa, kasancewarka ba mai kuɗi ba, La yadurruka kaida, la yadurruka shay'an. Hakan ba zai rage ka da komai ba, hakan ba zai hana ka yin komai ba, hakan ba zai tauye maka wani abu ba. Fastajaba lakum rabbukum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah ta'ala shi ne mawadaci gabarin komai. Duk inda kuka kowane ɗan adam mai buƙata ne a gurin Allah. To kasancewar ka talaka, kasancewar ka mara kuɗi, kasancewar ka baka da gidaje, baka da kaza da kaza, to wani ɗin ba zai cutar da kai komai a gurin Allah ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam la nas'al, ya ce shi la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu. Annabi sallallahu yana cewa Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wala tazuci al-faqru fi an-nafs la fi al-mal. Ita daman wadatar zuci ma a cikin zuciya take, ba a cikin sai ga mutum ga kuɗin amma babu wadatar zuci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma rzu Allahumma inna nas'aluka huda wat-tuqa wa summa Annabi sallallahu yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin qutan. Kaga ba arziki ake yi ba, da arziki ne sai ga annaba dukkanin su masu kuɗi ne, amma kowa alhamdulillah al'afafa wal ghina. To sai malam ke cewa shin kasancewar ka talauci ba ko wani abu ne ba, ba abin da zai rage ka, ba wata matsala dan ka kasance haka. Idh ma anta rabbuka, idza ma anta rabbuka qad arafta. Matukar ka san Allah, ka san farillanka, ka san me Allah ya ka domin ka, ka san wancan, ka san wannan, ka san ya zaka bauta wa Allah, ka san ya zaka ba annabi, zaka biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san ya zaka tawa duk masu haƙƙi a kanka. To kasancewa talaka ba zai taɓa cutar da kai komai ba, ba abin da zai hana ka a cikin rayuwarka ta duniya wala a cikin ta lahira insha Allah. ثم قال المؤلف رحمه الله: فماذا عنده لك من جميل إذا بفناء طاعته أنخت. جميل بمعنى حسن، فناء بمعنى ساحة، أنخت أقام ولازم. فماذا عند مالك cewa فماذا عنده لك من جميل. Shi mawadacin da kake ta kalla ne, shin me yake ƙayatar da kai ne game da shi? Dama na ga muku malam zahidi ne, sahibu zuhud, mai gudun duniya ne, shi sa kullun haka yake mana, haka yake mana, mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. To sai yake cewa famadha indahu laka min jamilin, shin me ke ƙayatar da kai ne game da shi? Shi wannan mawadacin da kake ta damun kanka, kake ta mai da kanka kana ta kallon sa, shi yayi kaza, shi ga kaza, shi ga kaza, to me yake burge ka? Me Allah i ba shi bai baka ba? Idan fana'at da'ati anakhta, matuƙar ka lazamci da'ar Allah da ala, ka riƙe taƙawarsa, ka riƙe bautarsa, kai yadda Allah yake so, to me damuwarka? Shi Allah ya Allah, ahum yaqsimu rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un. Allah ta'ala ya raba arzikinsa, wallahu bal babun ala babun fil rizq. Allah ta'ala ya riga ya ba kowa nasa. To me yake burge ka? Me yake kayatar da kai? Me yake damun ka? Kake ta kana ta tsale, kana ta lallekawa, ai gashi Allah ya bashi kaza, ai ga ma kaza, Allah ma ga kaza, to ai ga ma kaza, ga su kaza, ga su kaza. To me yake damun ka haka? Ba ka da wata damuwa, saboda me? Idan Allah ya bashi wannan, kai kuma ya sa ka zama nasa. Me kake so? Wa ridwanu minallahi akbar, dhalika huwa al-fawz al-azim. A duniya la ta'zim inda Allah jinaha ba'uba. Ita kanta duniyar a gurin Allah ta'ala bata kai fiffiken sauro ba. To me yake damun ka tunda kai ka samu Allah? In ka samu Allah, man duk wanda ya samu Allah ya samu komai, duk wanda ya rasa Allah ya rasa dukkanin komai. ثم قال المؤلف هنا على إثر ذلك: فقابل بالقبول لنصح قولي، فإن أعربت عنه فقد خسرت. فقابل بمعنى خذ بها، فإن أعربت تركت ونبذت خسرت Bi ma'ana ahlakta. Fahim? Yaqul mu'allif faqal, to malam a nan ke cewa dukkanin nasihohin nan da yi, mu bi duniya a hankali, mu bi Allah ta'ala haqqa taqwa, mu aiki da ilimin da muka ji, mu bambance kar mu tasirin hayat duniya ala fara fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira da duk sauran da mun faɗa ba, dukkan nasihin da malam ya faɗa. To sai ki ce da Abubakar din, faqabil bi qabul nushi qawli, ya Abubakar da dukkaninmu, ka karɓi wannan nasihar tawa, karɓi wannan nasihar tawa. Fa in a'rabta anhu faqad khasirta. Idan har ka kasa ka karɓe ta, ka ɗauke ta kai watsi da ita, wara a zaharaka, ta yin ta shiga ta nan ta fita nan, to haƙiƙa ka yi asara, ka yi asara. Domin duk wannan rabu da kiran ka zuwa gare shi, ka bar shi. To idan har hakan ta kasance maka, ka yi asara cikin aikata wannan abin da ka aikata. Allah ka sa mu cikin masu rabauta ba masu hasara ba. ثم قال المؤلف: وإن راعيته قولا وفعلا وتاجرت الإله به ربحت. راعيته بمعنى حفظته ووعيته وعلمت. وتاجرت الإله بمعنى تبايعت، هناك دار التبايع بينك وبين الله سبحانه وتعالى. ربحت بمعنى أفلحت. To malam sai fara cewa idan baka ba, to a nan sai ce to idan kuma Allah ya sa aka yi sa aka bi, wa in ra'aituha, idan ka riƙe wannan nasihar, ka haddace ta, ka ji ta, ka tashi, kai ilimin, kai aiki da shi, ƙaulan wa fi'lan, na aiki ka aikata, na faɗi ka yi, na duk abin da ake buƙata ka zo da shi a yadda ake so, wata ta lillahi faqad rahibta. Idan kai haka din, to haƙiƙa kam kar kai kasuwanci ne da Allah ta'ala, tamkar kai kasuwanci ne da Allah. Allah ya innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Duk irin kasuwancin da zaka yi a duniya, dole akwai challenges, akwai tahaddiyat, akwai ƙalubale. Kakan ci riba wata ranan, kakan faɗu wata rana. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban duka duniya, shugaban kowa da kowa, Allah ta'ala saboda a cikin rayuwar duniya ake, sai Allah ba kullum ke cin nasara ba. Kamar yayi nasara a Badar, an yi nasara a kansa a Uhud. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, alharbu sijalun, yawmun laka wa yawmun alaik. To amma sai ce idan har kai haka, yanzu ta rabih, kai kasuwanci irin kasuwancin da kullun riba ake samu, babu faɗuwa a ciki. Ta yaya za ka mai ilimi ya samu a kasuwancin zai riba? Ta yadda har idan ya mutu, har kabarinka kai maka ake layar da ki ga wannan. Maqalar mu'allif. فليست هذه الدنيا بشيء تسؤك حقبة وتسر وقتا. أما انتهيتم يا سيداتي؟ فهل أنتم منتهون؟ ننتظركم. أنتم أجد ننتظركم. يقول المؤلف: فليست هذه الدنيا بشيء تسؤك حقبة وتسر وقتا. تسؤك بمعنى Tuhzinuka hiqbatan waqtan min az-zaman wa tasurruka taj'alka bil farah waqtan hin min az-zaman. To malam sai ke cewa falaysat hazihi dunya bi shay'in, ita wannan duniya da kake gani ba komai bace ba a gurin Allah ta'ala. Wa ma hazihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawanu law kanu ya'lamun wa ma al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur wa inna al-akhirata hiya darul qarar. To sai malam yake cewa falaysat hazihi dunya bi shay'in, ita wannan duniya da kake ganinta ba komai bace ba, ba komai bace ba. A duniya inda Allah la ta'dil inda Allah jinaha ba'uba. Da fifiken sauro a gurin Allah duniya bai kai haka ba. Da ta kai haka a gurin Allah da makwarwar ba kafiri ba. Ta suka hikmatun wata surga waqtan. Ita duniya nan ta suka a wani lokacin sai ka ji ka a cikin ɓacin rai, a wani lokacin kuma sai ka ji ka cikin farin ciki. Bi ma'ana duniya dai kwana biyu ne, rana biyu ce. Wa in ma ta zamto ranar farin ciki, wa in ma ta zamto ranar baƙin ciki. Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa samaniyatun tajni ala nasi kulluhum wala budda lil insani yalqa samaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa isrun wa usrun wa yusrun summa saqmun wa afiya. Mala anan kici mana duniyan nan kwata-kwata abu bakwai ce a cikin duniyan nan, ko kai waye sai ka wuce ta nan. In dai kana cikin nan dole sai ka wuce. In dai kana cikin duniyan nan takwas ɗin nan sai sun wuce da kai, ko kai waye. Sai ki ce sururun, farin ciki kenan ko, wa huznun, sannan kishiyar shi bakin ciki, wa sima'un, yanzu ana haɗe, ana haɗe collectively a guri guda, ko a ce an haɗe kai da kai misali ma'anawiyan wa hissiyan, ko a ce kun haɗu guri guda, ko a ce kun rabu, ko dai kuna haɗe ko kuna haɗuwa misali ma'anawiya irin wannan haɗuwa hissiya kamar irin ta ma'ana guda, ko kuma a ce ma'anawiyan, ko a ce kanku a haɗe, ko kuma a ce kanku a rabe. Sannan sai wa usrin, ko ya zamto ana cikin ƙunci da tsanani, biq wa shidda, ko kuma ya zamto wa yusrin, an samu faraj, an sami sauƙi, fatahi ya zo. Summa suqmin, ko ya zamto kana cikin rashin lafiya, ko ya zamto wa afiya. Wannan ce gidan duniya. Da wannan rayuwar duniya yawan banta da gidan lahira. A can kuwa duka wannan babu, sururun da'iman, usrun yusrun da'iman wala usra fiha. Wa innal akhirata lahiya alhayawanu law kanu ya'lamun.